Masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi, matashi mai hangen nesa. Kuma alhamdulillahi dai shiri ya tafi gangara domin dai mun kammala da kashi na 8, gashi za mu shiga kashi na 9. To wannan bawan Allah dai yana tsaka da gaya mana yadda su wa'incan bayin Allah, ma'ana dai wato Kiristoci waɗanda da a baya suke tare da su, suka kirawo shi a wannan babban gari, kuma ya halarci wannan zama. Sai dai a lokacin ya ce ba kamar yadda ya je a karo na farko ba, ya je ne tare da wannan bawan Allah wanda ya ce yana da ƙoƙari musamman a ɓangaren karatun addini, ma'ana dai irin su fiƙihu da hadisi. Ya ce bayan ya je suka ce shi wannan bawan Allah ya zauna a wato a waje kafin wannan bawan Allah ya shiga su tattauna shi ya fito. To ya ba mu labarin yadda aka yi ta taɓurza yana janyo musu ayoyi, su ma kuma suna ƙoƙari na wato su haska masa irin alfanun da yake idan ya zo ya dawo ya bi su. Ba ƙarshe dai ya kawo musu ayar kulli nafsin za'iqatul maut, ma'ana dai ya ce suna ganin idan ya bi su to ba za su mutu ba kenan, domin dai an ce dukkanin mai rai mamaci ne. Wanda muka tsaya a nan a shirin da ya gabata har ma muka wato rufe da karatun Alkur'ani mai girma. Ana tafiya ana tafiya dai alarama muke tare da shi. Kuma insha Allahu a wannan rana ma za mu buɗe da karatun Alkur'ani ɗin, tunda na gaya muku dama dai akwai ƙwanƙwashe-ƙwanƙwashe a ciki wanda za mu ta ƙwanƙwasan shi wannan bawan Allah kafin har Allah ya sa mu ƙarƙare wannan shiri. Mu'azu Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. To bawan Allah, barkanka da wannan lokaci, barkanka da safiya.
Uncle Ma'azu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na gaba.
To masu sauraro su ne ta maka fatan alkhairi, kuma suna cewa suna gaishe ka ƙwarai ƙwarai da gaske, musamman duba da yadda aka keto aka shigo. Kuma kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da ƙwanƙwasa lokaci lokaci kafin har Allah ya sa mu ƙarƙare wannan shiri. Mu fara da karatun Alƙur'ani mai girma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أو أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إذ ورد عليه بالعشي الصافنات الجياد. Sadaqallahul azim.
To masha Allah, masu sauraro, kun ji mu da aramma kuma matashi mai hangen nisa kamar yadda muka samu labarin nashi suna. Aramma, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske game da wannan. Ai ina ganin wannan kira'a kamata ya fa a yi mana da yawa ba ɗauka. To amma dai kamar yadda na faɗa, a lokaci lokaci za mu rinka kafin dai Allah ya sa mu karkare. To a shirin da ya gabata mun tsaya ne da wato gurin da kake maganar ka yi musu tambaya, wato ko in ce ka kawo musu ayar kulli nafsin za'iqatul maut.
Na'am. To shi Da na tambaye su wannan, to kaga zai zama da wuya a samu wata ansa.
Me ya faru?
To amma abin da su suke kwaɗaitar da ni jin daɗin rayuwar duniya. To kuma rayuwar in ka duba guda nawa take? Saboda rayuwar da an girma duk da aka ce ka hauro 50, 60, to ai kaga rayuwar ta zama wata kawai sai dai haƙuri. To haka aka yi ta gungurawa dai, suna ta challenges ɗina da kuma kwaɗaitar da ni wasu abubuwa da har cewar yadda nake da ƙwaƙwalwar nan bai kamata a ce ina gurin da za a wofantar da ni ba. Sai na ce to ina ne gurin da za a wofantar da ni? Wa yadda suke za su kula da ni, musulmi za su kula da ni, na ce fiye ma da haka. Na ce to ai shi musulunci shi gida ne na kowa, wanda ya ba kowa gata. Shine har na ɗan ba su tarihin, na ce akwai Zaidu, manzo sallallahu alaihi wasallama.
Wato Zaidu bin Sabit?
Yawa, da ake ta masa gorin ba shi da iyaye, ba shi da iyaye, sai na ba su misali da Zaidu da manzon Allah ya zama masa uba. Sallallahu alaihi wasallama. To haka, to wannan kuma sai zama musu, sai na kashe musu gwiwa. Na ce saboda haka ni na san ko daga cikin musulmi wasu su zama majibantan lamarina ko ma ba su zama ba, na ce shi musuluncin ya zama uba gare ni, kuma sannan manzo sallallahu alaihi wasallama yana tare da ni.
Gaskiya ne.
Ni na san ba zan taɓe ba.
Ka gaya musu?
Eh, na gaya musu haka.
To me ya faru bayan haka?
To shine daga nan haka da muka yi wannan doguwar tattaunawa da su, kamar yadda na gaya maka, suke ta yaudara ta da 'yan abubuwa na duniya.
Jan hankali.
Yawwa, eh, sun ban kuɗi a wannan lokaci wanda yake ya kai 100,000.
A lokacin.
Eh.
Kaga na farko sun baka 60,000 aƙalla.
Yawwa, eh. To shine Eh, na biyu da muka zo da na malahi ne suka ban 100,000.
Daga baya kuma na zuwa na biyu ne suka baka.
To duk dai wajen hankali ne. Tunda na gaya maka sun ta kwaɗaitar da ni in mace nake so in zo za su bani na aura.
Za su yi maka aure.
Eh, za su ban gidan da zan zauna da sauransu, za ko su yi min gini dai da nake so. To duk dai wannan ni na san qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Ita rayuwar guda nawa take? To abubuwan da nake ta gaya musu kenan.
Haka. To bayan nan fa?
Yawwa, to daga nan muka rabu, suka bani na koma. Na gaya ma a baya na canza lambar waya.
Ka canja lambar.
To suka yi ta bibiya, suka yi ta bibiya dai, wancan na ƙauyen su suke samu musu lambata, su kuma in sun shigo gari wajen.
Wato bayan ka koma ne ka canja lambar waya ɗin?
Yawwa, eh.
To me yasa ka canja lambar waya?
To ai bana so suke samu na saboda abubuwan suna kamar ina ganin da damuwa yawan bibiya ta da suke ɗin, ban san abin da zai je ya dawo ba.
Haka.
Tunda an kwaɗaitar da ni abin duniya na ƙi misali na zo.
Kaga za a iya fito maka ta ko'ina.
Yawwa, tun daga hi rayuwa ce lokaci na ɗauke mutum a nemi a rasa, to kaga wani abu ne daban.
Sai ka canja layi.
Yawwa, to da bibiya da bibiya sai da suka kuma samu.
Suka kuma samun lambar da
Suka kuma samun lambar dai da na canza.
Wataƙila ka ce kamar kana zargin ko wa'incan 'yan uwanka ne na wancan a ƙauye suka samo musu, tunda su suna zuwa wajenka aikace.
Eh, su suna zuwa. To saboda haka a nan suke samu ai.
To.
Har ta dawo nan babban birnin jiha ɗin. To haka dai aka ta tafiya, to a dai halin yanzu da nake gaya maka sun kuma samun lambar wayata.
Sun kuma samu. To amma a lokacin bayan sun samu lambar wayarka sun sake kiranka ne?
Eh, suna Sun sake kira na.
Sun neme ka ne ka je?
Ko a tsakanin nan ma sun kira ni ai.
To ai dama dai kullum tunda ka san wa ake sha naci dambun kuturu ba haƙura suka yi ba.
Haka.
Suna ta bibiya dai haka yau da kullum. To shikenan da suka sake kira na.
Wata rana kenan.
Yawwa, eh, karo na uku. To dai na kuma zuwa muka zauna a nan babban birnin, tunda na gaya maka akwai manyan kiristoci wanda suke daga federal suke zuwa.
To kamar ana zuwa ne musamman saboda kai.
Yawwa, eh, to ai su abin da ke kwaɗaitar da su yanayin yadda Allah ya hore mu Alƙur'ani cikin immediately, cikin lokaci haka. Kuma a hakan suna labari na ba zuciyarta duk da narsa idanun da suke man dariya da, to ban fa yadda na nakasa ba. Da an ga
Dama Hausawa sun ce babu na ƙasashe sai ƙasashe.
Sai ƙasashe. To wannan yasa tunda a yanzu wato ina da wata abin da suka fahimta ne suka sani.
Haka.
In dai za ka gaya min kalma ɗaya biyu ko ta Turanci ko ta Larabci, shi kanshi Alƙur'anin ai da haka na samu sauƙin haddace shi cikin lokaci. Na gaya ban shekara 2 ba na haddace shi.
Haka.
To wannan sai yasa suka ce to in zo in rinƙa koyar musu, za su bani wani aiki.
Ka rinƙa koyar musu.
Eh, rinƙa ko za su ba mutum 12, maza shida, mata shida, don su samu hadda Alƙur'ani a gurina.
A wajenka?
Eh, sai na ce to ku me za ku yi da Alƙur'ani? Sai suka ce a'a, akwai abin da suke nufi za su yi da shi. Sai na ce to yanzu an koyar da mutanen ku to
Ma'ana da suka sake gayyatan ka kenan ka koma.
Yawwa, eh, a zuwa na uku ba.
Aka ce za a baka mutum 12, maza shida, mata shida.
Eh, za
Koya musu haddar, su ma su yi hadda a wajen ka.
Yawwa, ko da tsawon shekara nawa ne, ko 4 ne ko 5, kuma dai da su dai da dai abin ya samu.
Haka.
To za su ɗauki nauyi na da biya na da me, dan na gaya maka a baya har roman kunnen ƙasashen waje za mu rinƙa zuwa da zuwa da wa'azuzzuka. Dan su kafa, dan na zama evidence, ma'ana tun daga ni da Ƙur'ani kuma an ji Eh, kuma an ji ni ga ni ba zama ga sai mun zo wajen musulmi.
Ga ba ido.
To sai su a nuna musu cewar to kiristoci fa su ne ma suke ko suke da Alƙur'ani ko kuma yawwa, eh. To dai a ji hankalinsu da wannan, da kuma su kiristocin na wasu ƙasashe, especially ko na nan ƙasashen Afirka ko na wasu gurare da suke dasan su fita da ni ɗin. To kaga zai zama musu kamar wani ƙarfin gwiwa.
Haka.
Cewar gashi an ceto wani daga musulunci mahaddacin Ƙur'ani ne ma.
Don haka sai suka ce za ka koya ma mutum 12.
Zan koya mutum 12 su haddace Ƙur'ani a hannuna ko tsawon shekara nawa, su ɗau nauyi na da gurin zama. Da in ma mace nake so za su aura mu da lokaci da daidai. To yana nuna musu to ai ta duniya ya alamuna zahiran ne min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum gafilun.
Ka gaya musu.
Eh, ita kyalkyalin duniya wani abu ne, ba wani abu ne ɗorarre ba.
Amma sun gaya maka tartibin me za su yi idan ka koya wa su wa'innan yara karatun Alƙur'ani ko haddar Alƙur'ani ɗin?
Nayi da su su koya min wannan.
Su gaya maka.
Abin ya gagara. To da ba a samu hakan ba shine sai suka bar maganar.
Amma tambaya.
Haka.
A ƙarshe kai tun daga abin da suke buƙata me ka gaya musu?
Eh, ni tambayar da ne musu nema na yi. Cewa na yi to su idan an koya musu Ƙur'ani musulunta za su yi ko kuwa?
Ka ce musu.
Eh, suka ce da a'a, suna so su samu haddar. Wannan wani abu ne na Allah, idan za su musulunta za su musulunta, idan ba su Eh, to ai kaga ni na san ba su musulunta ba in ba wani iko na Allah ba.
Suka gaya maka. To ai abu na Allah ne.
Eh, so dai suke dai su samu karatun Ƙur'anin dan ya zama wani abu daban kuma.
Wani daban hujja su ma da kila Don haka baka yadda ba.
Yawwa, ban san abin da suke so za su yi da su takamaimai ba gaskiya. Eh, tunda abin da na ɗauka wani Yahudanci ne babba, tunda na gama manyan kiristoci ne wanda yake daga federal government ɗin suka zo, kamar matakin ƙasa.
Wato dai ni watakila idan mai sauraro ya fahimta, so suke dai sai sun amfana da kai.
Yawwa, eh, tunda ni na ƙi tafiya sukutun ba.
Eh, don haka su matso da kai kusa, watakila garin hakan ma kila garin wannan karatun kaga kila sai a samu abin da ake so.
Yawwa, gaskiya ne da Shi ne shikimar.
Don haka sai ka ƙi yadda.
To kuma ni na gane cewar ba wani abu ba ne, ko dai me za su tara ma ko me za a yi maka, duk wani abu ne da zai wuce.
Sai ka ƙi yadda. Haka.
To shine dai haka aka yi ta tafiya daga wannan zama na uku ba mu kuma zama ba.
Amma da za ka tafi, kamar yadda a baya ka je na farko sun baka 60,000 a wancan lokaci, na biyu sun baka 100,000. To na ukun sun ɗauki kuɗin sun baka?
A na uku ba su ban ko sisi ba.
Eh, to ai ba a rabu lafiya ba ne tunda su ga abin da suke so.
Ba su ban ko sisi ba. Bacin an ɗau lokaci haka sai wani babba daga ciki sai kuma kira na. Yake ta ja min hankali dai haka da roman kunne da dukkanin dai famfin dai kala kala.
Cewar idan ka amsa wannan kira.
Eh, idan ansa in ma ba zan dawo cikin su ba to ga dai daure musu wannan aiki din. Za su taimake ni yadda ya kamata, kaza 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 da gori dai, duk musulman me suka yi maka, menene menene, duk dai sun gaya min.
Wannan abubuwan an ci gaba.
Eh, sun gaya min, eh. To shine na gaya musu to ai shi musulunci dama ba wani abu ne na kuɗi kamar yadda mu muka saba a
Musuluncin ma na Allah ne kawai. Duk wanda yake sallah ai shine musulmin.
To shine na nuna musu cewa na ce to ai shi musulunci in ka shigo shi ba wani fegi ne na ka zo ka tara kuɗi ba.
Yawwa, shi tsari ne wanda yake daman gobanka kake nema ta kyau. Yawwa, ba wai ka shigo ne, tunda mu a tsarinmu na baya ko fastoci da yawa abin da yake riƙe da su ai magana ce ta kuɗi, tunda na gaya maka a baya ɗaukar rayuwarsu ake gaba ɗaya.
Komai da komai.
Komai da komai.
Don haka in dai mutum ya rasa wannan to ya shiga haƙula.
Yawwa, to kaga mu bambancin mu da sauran da to kaga su Tsarin addini Allah kawai ake wa.
Musulmai haka especially. Gaskiya ne.
Ba za ka samu wani ɗau nauyin liman ko kaza ko kaza ba, sai dai tallafi ne yau da kullum.
To amma su waɗancan mutanen gari, wannan ƙauye, tunda ka koma gida, kuma su waɗannan ka ce daga baya ne bayan ya kira ka yake gaya maka da yake ƙara ƙwanƙwasar ya ji zai samu abin da yake buƙata. Ya kuka yi da su a lokacin mazauninka gidan hakimi?
A lokacin wani gida ne hakimi sa aka bani nake zaune. To rayuwar ta zama, na gaya maka ɗan sarki ne baya zama sai sanda izo. Kamar da na gaya ba, to da idan ba shi fa rayuwar ba daɗi.
Kamar ana yin abin ganin ido.
Yawwa.
Idan yana nan zaka ci mai daɗi.
rayuwar Yawwa, idan yana nan to zan samu kyautata. To kuma ɗan sarki ne tun to sai sanda izo. Tun da zo ma sai ya samu kwana 10 bai zo ba, uzurruka, tun da har waje ana fita.
Eh, amma in dai ya zo kana sanin ya zo.
To Yawwa, ni na san mai gida ya sauka gari. To haka aka yi ta rayuwar dai, aka yi ta rayuwar.
Wannan leƙowar da suke na su zo su gaishe ka, su wa'innan mutanen a wannan karkara, 'yan ƙauyen ku kenan.
Haka.
Sun ci gaba da zuwa?
Eh, da suke zuwa amma ba kamar da ba. To ai sannan na riga na haƙura, ganin ya fara zama min ba ganin na fara zama kamar ya fara zama kamar jiki zan ce kenan.
Don haka a da da suke shigowa, in suka zo kila suna tuna maka ka rinka jin ba daɗi, amma daga baya ka haƙura.
Sosai mako daga baya to ai Allah ya min wani ɗauri. Ya kafa min wata ƙusa. Ya riga ya bani Alƙur'ani, to kuma na fahimci wasu fasarori da yawa na Alƙur'anin. To shi isa sai rashin idon sai nake ganin ba komai ba ne. Kuma kamar da na gaya ma a baya, shi wato rashin idanun ma wato wata baiwa ce da Allah yi wa mutum yake son sa.
Gaskiya ne.
Ni dai na fuskanci akwai wani hadisi cikin Bukhari da nake son Allah ya tabbatar min da shi.
Amin.
Allah ya ce duk mutumin da na janyewa gani ya haƙura, haƙuri cikakke na imani na biyayya da Allah da Ubangiji, ma'aiki da Ubangijinsa. To Allah ya ce ranar alkiyama zai mai ba makawa zai mai sakamako da gidan aljanna. Har Allah ya ce shi kunyar wannan mutum ike ji wanda ya janyewa gani ya haƙura.
Don haka duk ka fahimci wannan hadisi.
Yawwa, to duk na fahimta tunda na gama ana taɓa an duka karatun sosai. To abin da ya shine na taso daga wannan gari da na ga da damuwar, tunda shi hakimi ba zama ke ya zama ba ni da wani majibincin lamari.
Tunda baya wani zuwa sosai.
Ba wani gata sai Allah. Tunda ba wani wanda zaka ce shine uba ko wani wanda ya tsaya maka tartibi. To sai na fara yawo a hakan.
Ka fara yawo?
Eh, A'a, ina ban taɓa bara ba.
Yawon bara?
Ai zuciyata ba ta ban yi da wannan ba. To a ni a lokacin abin ma da nake buri, da na samu cikakkiyar kulawar abin da na so in ci gaba da karatu, especially na zamani haka kamar na kwamfuta haka yau, Irin na marasa gani, don sami cikakken karatun zamani da kuma shi ilimin addinin mai zurfi.
Karatun kwamfuta.
Haka kaga zaka samu ka ji Larabci, ka san abubuwa sosai. Tunda yanzu gashi cikin lokaci misali Allah ya bani Alƙur'ani, to kaga duk wani littafi zai zama da sauƙi in Allah ya yarda.
Kaga a wannan gabar ma akwai wani bawan Allah, wani Dr. Nasir da ya zo daga Jami'ar Bayero, malami ne a tsangayar koyar da wato special education, ma'ana dai masu Buƙata ta musamman, wanda ya buƙaci ma lalle mu je ku gana da shi, wataƙila zai iya haɗa ka da ɗalibai, wanda idan ta kama karatun za a yi dai.
masu buƙata ta musamman.
To ya ce lalle lalle in kai ka ku gana da shi insha Allah, kuma insha Allah za mu je.
To alhamdulillah. Ai ni babban abin da nake so, Alhaji Mu'azu, a ce Allah ya kawo damar da zan samu ko wani ya taimaka a ce in zama na ci gaba da karatu na addini.
Karatu na addini.
To ai kwakwalwata ni ina jin takaicin zaman da nake, saboda na gaya maka in dai zan ji abu ɗaya biyu To in Allah da ya zama ya zauna a kwakwalwata.
Ka riƙe.
To yanzu kaga san shi Qur'ani yana da wata mu'jiza fiye da sauran littattafai kowane iri. Shi Qur'ani da yake abin da na ɗan fuskanta, wato duk mutum da kaga ya samu Alƙur'ani haddasa, to gaskiya na ganin da wani littafi ba shi wahala. To ai shi yana da wani abu uku.
To shi Qur'ani.
Yana da kama, ina da yawa, ina da wuya. To in ka bambance kamannin Qur'ani, to ai ba wani littafi da zai baka wahala. Yanzu a yanayin da nake ciki na uzurrukan rayuwa da suka yi wa kai nauyi, amma duk da haka kaga ana ƙoƙarin haddar, ana ƙoƙarin tilawa. Da wani ike da natsuwa aka samu, to kaga ba san irin Ɗiba kara watsa ko in ce ba Eh, ban san
san ɗibar karan mahaukaciya. ɗiba za a ɗibi kara. Ƙur'ani ba za a yi mai ɗibar karan mahaukaciya ba, a ce dai za a yi ƙoƙari yadda ya kamata.
To gaskiya saboda wato Alhaji Ma'azu, ina da wani abu. In na sa abu, wallahi sai in kwana ban bacci ba, na sha in kwana da tan ƙarfe 10
In ka sa abu kamar ya?
Yau yanzu kamar na sa ina so in haddace Ƙur'ani ko in sauka a rana ko wuni 2 ko 3 ko a ranar.
Kakan yi sauka a rana?
Idan na zauna kamar ƙarfe 10 na dare, to ina sauka kamar ƙarfe 10 na rana.
Awa aƙalla awa
24, awa 12. To ina sauka wannan lokaci ɗin.
To kamar ƙarfe 10 na dare.
Eh, to ba na saboda shauƙi na Ƙur'ani sai dai in ji an kira sallah asuba, ba zan san ma lokaci yana tafiya ba.
To in ka sa ma kanka, Subhanallah.
Idan kana neman abu mai tariyar lokaci, to kama karatun Ƙur'ani. Yana da cinye lokaci, akwai da tariyar lokaci.
Wanda ba za ma ka san lokaci.
Ai ba za ka ba, in dai kana zaune lokaci ya ma nauyi, to kama karatun Ƙur'ani. Kuma duk baƙin cikin da ya dame ka, zaka ji kawai ka kama nishaɗi kana dariya.
Allah sarki.
Shi kuma Ƙur'ani da wani abu, akwai surorin da zaka ji ka fi son karanta su. Akwai wanda zaka ji kuma suna da wuya, amma kuma galibi daman wani masu wuya zaka samu ko da fasara ce zaka ji suna da tsauri, ko narko ne na azaba ko dai da aka yi fama da kafirai ne.
Haka.
Wani kuma gurin an yi fama da kafirai, amma zaka ji yana da daɗin karatu.
Yana da daɗin karatu.
Eh, duk wani ya haddace Ƙur'ani zaka samu akwai wasu surori ko izuzzuka da zaka ji ya fi son karanta su.
Suna masa daɗi wajen karantawa.
Ko ni akwai surar da nake yawan maimaita ta, ko sallah zan yi, gaskiya ina yawan tsinta ayoyi a ciki in ja haka ne.
Wace sura ce?
Suratul Shu'ara ce.
Shu'ara'i.
Eh, tana da wuya, amma gaskiya ni dai bata ban wuyar ba. Na ji wasu ma da suna kuka ne suna da saboda tana da kama. To amma ni dai ina jin daɗin karanta ta.
Dan taɓo mana kaɗan daga ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون وما رب العالمين. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. صدق الله العظيم.
Allahu alazim. Allah ya saka da alkhairi. Wato ka ce tana da wahala, amma kuma kai kuma kana son karanta ta.
Eh, tana da kama, tana ba da wahala, amma gaskiya na son karanta ta ƙwarai da gaske.
Kuma kamar a tattauna da kuke da sauran alarammomi, kuna tattauna akan wahalarta.
Eh, sosai, da yawa sun ce ta ba su wahala. Dan ko a wasu masaffa za ka ji ana yawan faɗuwa a gurin.
A wajen.
Eh, to amma ni har so nake kamo na ma ya zo kanta.
Ya zo daidai wannan.
Eh.
Masha Allah.
Saboda an ambaci annabawa aƙalla wani aka kama sunansa aƙalla guda biyar. Na farko akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Luda, akwai Annabi Shu'aibu. Wannan ƙarar su an kama sunansu. To kuma suna da wasu inna fi zalika da suke duka ɗamfare suke da su. To duka abubuwa dai suna da kama wanda ƙwarai suna da wahalawa. To amma dai gaskiya ni Ba su bani wahala ba ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne wajen tantance su. Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. To akaramakallahu, ka sa yanzu na koma akaramakallahu.
To almajiri dai, almajiri dai Uncle Ma'azu.
Shi karatun nan da yawa wasu masu idon ma fama suke, kuma kamar yadda ka faɗa a baya cewar idan ya zama mutum bai da gani, to ya zama ba shi da dogaro ga wani abu, domin ya san dama shi ba gani yake ba.
Haka.
Yanzu bayan wannan lalura da ta same ka,
Haka.
ba ka da wata damuwa a wannan ɓangare na a ce kana so ka karanta sura ta ƙi zuwa?
Gaskiya sai dai mu'jiza ta Ƙur'ani. Ka san gagarau ne.
Haka.
Amma dai haka kawai in zo in so in zauna zan yi karatu. Gaskiya sura ta ƙi zuwa sai dai wani iko na Allah da yake shi wani irin wata irin mu'jiza.
Buwaye ne, gagara misali.
Yawwa, mu'jiza ce da shi.
Haka.
Yanzu akwai lokacin da nake karatu. Ni kaɗai ne nake karatun. Kawai sai aka riƙe min wata aya, sai tsallake ta na yi. Ayar Eh, tsallake ta ne, dole na haƙura.
Aka ka tsallake?
To kuma ban kai na son ba sai aka sako min ita. Sai na dawo na faɗe ta.
To Dawowa kai ka ɗora daga nan?
Eh, sai da na maimaita ta dan ji ta dai in ji wayar Eh.
Za ka iya tuna wace aya ce? To saboda masu sauraro suna so su ji, ina ɗan ƙwanƙwasa kare ta ko ina in ji yadda haddar take.
Eh. Ayar tana cikin Suratul Baqara, kuma a cikin nisfi na wannan na Laysal Birru.
To.
Ita ce shahru Ramadanan lazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
To.
To wannan ayar da aka riƙe ta haka sai tsallake ta ne.
Sai tsallake ta.
Eh, to ai mu'jiza ce ta alqur'ani.
Haka.
Idan Allah ya saka ma Eh, ba na manta da zaka san mu'jiza ta alqur'ani.
Sai da kai nisa.
Akwai ba ko wani malami irin ka san shi Qur'ani ba a mai kankan ba da gegiwa.
Haka.
Yanzu sai ka faɗi. Muka je masafa, babban malami ne, to a tsakiya ma ya zauna saboda ya fi girman kai ma
Yana jin shi fa ba kamar.
Wallahi da muka kwana muna masafa nan, da Allah ya so nuna masa cewa Qur'ani fa nashi ne. Sai da aka zo qul huwallahu, suratul Ikhlas.
Qul huwallahu.
Eh, maimakon zai ce walam yakul lahu kufuwan ahad, sai ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulk.
Ya ɗauke ya kai ta wace aya.
Sai da ya maimaita so uku, mu kuma saboda ganin ana girmama shi sai aka hiru. Sai ce ku faɗa mana, muka ce a ara ma ai ba abin nan ba, aka tara mai ƙasa dai aka bashi da girman kanshi.
Subhanallah.
To qul huwallahu gahi a nan aka kama shi.
An gama kusan an zo qul huwallahu, kaga ko yaro ƙarami.
Eh, to ai Qur'anin kenan. Ba a Ba a yi masa kankan ba.
Mu'jiza. Subhanallah.
Ba a masa kankan ba.
Haka.
Yawwa, duk wanda ka zai cika Qur'ani baki bai san shi ba. In Allah ga dama zai in aka shafe ma an kullum azuji zaka baka taɓa ma jin ayar ba.
Baka taɓa ji ba.
Ji zaka baka taɓa ma ji wale kace kai. To shi yana son tawaru da kwantar da kai. Ni gaskiya sau da yawa a guri bana nuna ma ina da karatu.
Kamar hadda.
Amma Qur'ani yana da wani abu da yake ban tsoro.
To.
Yake girgiza ni. Wato in ka haddace Qur'ani gaskiya Uncle Mu'azu, Allah akwai wani abu da yake yi. Wato mutum bai san ka ba, baka san shi ba, amma idan kuka haɗu da shi ko wajen hawa sahu ko wajen hawa mota, bai fa san kai ya ma kake, jahili ne kai ko almajiri ba ne. Kai ko ka je na arama ina zaka je, ko kuma arama zo ka hau, ko kuma arama dan matsa, ko kuma arama ka kuɗin.
A'a. Kuma bai san ka ba.
Wallahi tallahi ni an gwagwada min wannan. Sai na ce to wai shi Qur'anin nan wata shi ba lamba ake mutum ba. Amma sai ka ji dai ba a yi ma kallon gama garin shauran mutane haka.
To amma ba ka tunanin To.
ko a ce ana gafata malam, ko a ce arama, kuma kai ga ba a garin ma da aka san ka ba ne, sahu zaka hau kawai ko motar taxi zaka hau zuwa unguwa ba Ɗaya na gwaggwada na gani, kawai mu'jiza ce ta Alqur'ani.
Ko sun san ka ne yau da kullun irin wannan. Haka.
Za ka ga ne ma wani kallo na daraja da ko a ce ala gafata malam dan matsanan, ko kuma ala gafata malam ina zaka je.
Duk wani abu dai za a yi maka da girmama.
Yawwa, amma dai ai ma kallo na wulakanci haka ordinary ba wani yake ba dan gari haka wani yake kai dama jahilin gari ne. To irin wannan kallon da gaskiya na fuskanci Qur'ani kamar yana da wata kariya irin wannan al'amarin. Wannan abin yana girgiza ni. Sai dai a cikin Alqur'ani akwai wata aya da duk sanda na zo kanta to sai na tsaya, sai mafi yawa sai na zo mata da hawaye.